Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin Tafarkin Shari'a daga nan gidan rediyo Garanti, hasken al'umma, mita 94.7 zangon FM. Kamar dai yadda aka sani, muna tare da babban malaminmu na wannan ƙasa, Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na jihar Kano, wanda da shi ne muke gabatar da wannan shiri, wanda cikin amincewar Allah a yau ma yana ɗakin yada labaran namu. A karmukallahu, a madadin masu sauraro muna maka maraba, barka da shigowa.
Barka ka dai, Malam Usman. Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uthman Hamza Usman sunana, nake farin cikin kasancewa da ku, inda za mu shafe sa'a guda tare da malam, kuma a ci gaba da faɗakarwa da malam yake mana a cikin ayoyin Alkur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma athar na magabata, inda a yau cikin amincewar Allah yau ma malam zai dora daga wato kiran da yake yi wajen wato jawo hankalin al'umma, musamman ma waɗanda suke kira ga ba Allah da manzansa, da hikima kuma da wato harshe wanda yake mai laushi, kamar yadda manzon Allah ya gabatar. Na'am, akaram kallahu.
To, a yan uwa, yau abinda ke adireshin wannan darasi na yau shine minal hikmati da'awiyya fil Islam. Wato yana daga cikin hikima ta da'awa. Wato idan aka ce da'awa, ya ƙunshi mutumin da zai yi wani juhudi na kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci, ko kuma zuwa ga fahimtar da su addinin Musulunci, ko kuma kwaɗaitar da su akan aikata wani abu mai kyau, ko kuma ƙoƙarin hana su wani abu da suke mara kyau. Wannan duk yana daga cikin abin da ake cewa kira na zuwa ga addinin Musulunci.
Na'am.
Idan ba a manta ba, kwanaki na yi mana tuni akan lada, ɗimbin lada da Allah yake baiwa wanda ya tsinci kansa cikin wannan aiki na yada addinin Musulunci ko kuma wato fahimtar da mutane addinin Musulunci.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana.
Na'am.
Wannan aya, ud'u ila sabili rabbika, tun daga nan abinda Allah Tabaraka wa ta'ala yake son mai kira zuwa ga addinin Musulunci ya karkade a zuciyarsa duk wani abu wanda yake bukatarsa ce ko kuma ainihin wato soye-soyensa ne, to ya kakkaɓe su daga zuciyarsa. Abinda ake so ya sa a gabansa kawai kira zuwa ga tafarki na Ubangiji. To, domin idan ba wannan mutum ya sa a ransa ba, to babu yadda za a iya ci nasara wajen kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci.
Na'am.
Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati, kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka. A'a, ba wai tafarkin ka ba, ba tafarkin waninka ba, a'a, tafarkin Ubangiji.
Subhanahu wa ta'ala.
Saboda me? Saboda shi wannan kira zuwa ga tafarkin Ubangiji yana buƙatar training. Kamar yadda ka san dukkan ma'aikata, in dai tana son ma'aikacinta ya zamanto yana tafiya daidai da zamani, to dole sai da wani training, Wani horo wanda za a rinka bashi, daɗa ya shafi na'urorin da zai amfani da su ne, ko kuma generation al'ummar da zai yi wa wannan abu.
Horo kenan.
Domin shi wato kira zuwa ga addinin Musulunci wani abu ne wanda yake buƙatar tun farkon farawa kama fahimci da suwa zan yi mu'amala.
Farko ma kenan.
Shin waɗannan mutane suna da masaniya akan abin nan ko kuma ba su da masaniya a kansa? Idan suna da masaniya a kansa, ta ina zan bi? To, duk wannan yana daga cikin hikimomi wanda mai kira, mai wa'azi ya kamata ya ɗauke su ko kuma ya yi amfani da su ko kuma ya bi su.
Na'am.
Saboda idan mai wa'azi ko mai kira zuwa ga addinin Musulunci bai fahimci haka ba, to akan samu kurakurai da kuma wato kaico Da dana sani a ƙarshen lamarinsa.
Subhanallah. Wanda kuma kaga ba shi ake fata.
Ya ba shi ake fata ba. Ala'ayi halin dai bana so in tsawaita magana akan wannan udu ila sabili rabbika bil hikima. Hikima, ita hikima, abin da ake cewa hikima shine abin da za ka yi domin amfanin wani, shi ake cewa hikima. Abu ne za ka yi shi domin amfanin wani, shi ake cewa hikima. To su Larabawa suna cewa idza kunta fi hajatin mursilan fa arsil labiban wala tusihi. Idan kana da buƙata, samu mutum mai basira, mai hankali, wanda yake da wartsakewa, ka ce kaza nake so, amma kakka ce ga yadda za ka yi ko ga inda za ka bi. A'a, ka bashi, saboda in ya zo ya karanci yanayin, ya san inda zai huɗu wa lamarin.
Wato malam, mutum in yana son abu, bayan da mutum zai gabatar da abun ba, a'a, in ya gaya mai shi sai amfani da hikimarsa.
Da hikimarsa, sai amfani da hikimarsa da dabararsa. Kawai za ka ce abu kaza nake so, kakka ce hanya kaza za ka bi ko kuma da suwa ne za ka sa ko a'a, duk dai shi za ka bar shi abin da kake so kawai. Saboda haka ga tun farkon farawa, mutumin da zai kira zuwa ga addinin Musulunci ya kamata ya yadda cewa yana da basira, yana da wayo, yana da kuma hankali na sanin yadda zai tafi da abubuwan. Yana daga cikin hankalin da wayan ka so makarantar mutanenka.
Ma'auni kenan.
Misali kenan. Yanzu misali idan ka ɗauki magabata masu wa'azi, idan ka ɗauki zuwa Najeriya da suka yi, wato sun fahimci, sai da suka soma fahimtar shi Bahaushe wane ne.
Shi farko ma
Menene ya fi karkata gare shi, me ya fi so, menene idan ba a yi ƙoƙari ya fahimce shi ba za a samu matsala.
Haka ne.
Misali kawai zan bayar ɗan ƙanƙane. Idan ka ɗauki Bahaushe, za ka ga mutum ne mai son girmama wani kuma yana son a bashi girma.
Kamar ya mana?
In ka ɗauki tsarin Bahaushe, za ga hatta gaisuwar sama akwai wani nau'i na ban sani ba ko in na ce fadanci zai yi ko kuma ba, amma za ga cewa abubuwan da ake tambaya, muna lafiya, ya mutanen gida, ya yara, ya waye, ya waye, wannan yanayinsa ne. Saboda mi? Bahaushe mutum ne mai son girma, mai son ka girmama shi. Wannan shi ya kawo tsarin gaisuwa ta Bahaushe. Za a koyi magana ta in babba ne ko malami ne ko siriki ne,
Eh, kowa da gaisuwar da za a mai.
a durƙusa a yi masa haka, ga yanan dai tsarin abubuwa.
Gaskiya.
To wannan idan ka zo baka fahimci Bahaushe ba a nan,
Lokaci guda
ka fada masa, to sai ai bi babu.
A rasa abin da aka zo.
Banda wannan, Bahaushe idan ka fahimce shi mutum ne wanda ya fi son bagas.
Malam, bagas kuma?
Ƙwarai kuwa. To ai abin da ake cewa bagas, yanzu in ka tsaya ka tsaya a hanya, kana da fom na ɗaukar aiki, ga wannan yana da ainihin wato kwano yana cike da waina, sai ya riga ka samun masu karɓar sadaka kafin ka samu wanda zai zo ya karɓi fom ya aiki.
A malam, kana nufin shi ma wancan ai taimaka mutane ne?
Eh to, amma kuma sai ka ɗauka wanda ya fiye maka, kai ma kana cin yancin sadaka wainan kenan.
A to malam, ga wanda abin da ya zo hannu za a yi wancan ai.
To kaga sai a fahimci Bahaushe cewa shi mutum ne, amma ai kaga shi mutumin China abin da yake cewa, koya min yadda ake so ya fi kullum ka zo ka bani kifi in je in gasa in ci.
Ya ake kamun kifin?
Ka koya man nima in rinka kamawa. To amma shi Bahaushe ba wannan ne karatunsa ba. Shi kullum ya zo ka bashi ya tafi.
Ta ai malam ta nuna yi.
To shi kenan. Aje.
Ta malam.
Allah abin da yake cewa udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Idan za ka yi da'awa kai hikima, ka zamanto kana da hikima kuma da kyakkyawan wa'azi.
In za ka yi kira.
Yanzu ala sabili misali a nan, za ka ga abin birgewa da ban sha'awa irin yadda malamanmu suka girmama mustahabbi.
Gaskiya ne malam.
Aka girmama sunna saboda a kare darajar farilla.
Kar ma a je ga wannan matakin ma mustahabi aka fara girmamawa.
To Yanzu idan ka ɗauki yadda malamai suka yi ƙoƙari suka kwaɗaitar da mutane ladar sallar asham saboda azumin ya tsira da mutuncinsa, sai da ta kai suna ƙoƙari suna koya wa mutane ladar sallar asham, ana kwaɗaitar da su, har sai da Bahaushe ya ɗauki cewa anya sallar asham ba uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da azumi ba.
Karin magana. Aika ko ta karin magana.
Wajen muhimmancin cewa ainihin wato tana da muhimmanci.
Amalan saboda girmamawa har karin magana da ita.
To saboda haka kaga a wa'annan ababe suna daga cikin hikima da ya kamata a ce mutum yana da ita idan zai ainihin wato ko zai da'awa ko zai kira mutane zuwa ga aikin addini.
Kira. Na'am.
Wal mau'izatul hasana, kuma idan ya zamanto za a yi wa'azi, wannan da'awa, misali mutanen da zaka kira, wal mau'izatul hasana, da kuma wa'azi wanda yake kyakkyawa. Wa'azi kyakkyawa shine a zaɓi lafulfuzza, ma'ana lafazin da za a yi magana da shi. Ya kamata mai wa'azi ya san cewa yana gaban mutane kala-kala, manya da ƙanana da waye. To ya kamata a ce ya dinga zaɓen lafazi mai ladabi, lafazi mai kaucewa gamtsi ko kuma ainihin wato Wato abubuwa dai wanda za su zamanto su ne mai hankali, duk mai hankali in ya ji zai so hakan.
Harshen damo.
To wannan shine abin da ake so tare da mai wa'azi, wal mau'izatul hasana. Wajadilhum billati hi ahsan. Idan aka zo za a tantauna da mai addini da wanda da wani addini za a tantauna, to a samu wato mujadala, wato ma'ana a samu tantaunawa billati hiya ahsan, hanya mafi kyau. Hanya mafi kyau ita ce wacce babu cin mutunci, babu kyara, babu urustawa, babu neman ya ƙure.
Kamar umda kenan, malam.
A ba umda ba, wannan ana faɗar misali ne na abubuwan da idan ta kama za a tantauna.
Wai madogara wajen tattaunawa
To abi hanya mafi, ai Alqur'ani cewa yi billati hi ahsan, wacce take mafi kyau.
Gaskiya ne.
Wacce take mafi kyau. Kaga duk wani abin da za a faɗa sunansa misali, ba za a ce umda ba.
Eh, gaskiya ne.
Umda shine abin da aka kafa aka ce sallah da ta wajaba akan mutum biyar ce.
Haka ne.
Kaga wannan shine umda.
Gaskiya ne.
Yawwa. Inna rabbaka, Ubangijinka, huwa alam, shine mafi sani, biman dalla, ga wanda ya bata, an sabilihi, ga barin tafarkinsa. Kaga kai abin da ake so mai wa'azi ko mai da'awa, kai dai ka bi wa'annan hanyoyin, Ubangijinka shine yafi sanin wanda ya bata.
Gaskiya ne.
Wa huwa alam bil muhtadin, kuma shi yafi sanin waye shiryayye.
Gaskiya ne.
To saboda haka kaga ashe kai a nan tun farko abin da za ka fahimta, ba ni da komai sai in isar da saƙo cikin kyakkyawar hanya, shiryarwar ta Allah ce. Saboda haka kada in yi katsalanda.
Gaskiya ne.
Idan na ji haushin mutum ko na kyari mutum ko na gaya wa mutum magana mara kyau, to na yi katsalanda. Wannan duk bata taso ba, saboda shiryar ba tawa ba ce, shirya ta Allah ce. Saboda haka yana shiryar kuma wanda yake so.
Gaskiya ne.
A nan idan mun duba za mu ga cewa wannan abu yana matsayin kamar training ne ake yi wa wanda duk yake da sha'awa ta kira zuwa ga addinin Musulunci ko yin wa'azi. To ba haka kawai dan kayi karatu zai zama to maka certificate na wa'azi ba. A'a, sai ka samu training, sai ka samu wato me ake cewa da ita?
Horo.
Horo, sai ka samu horo na yadda ake ma mu'amala da mutane. Ilimi daban, yadda ake mu'amala da mutane daban.
Gaskiya ne.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu wani misali.
To malam.
Yace: wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adawan bighairi ilm كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ku masu kira, ku masu wa'azi, a hirɗinku da kyara a cikin wa'azinku, a hirɗinku da habaici, a hirɗinku da zagi ko ashar, ko kuma tura mutane a layi na halaka, ai suwa da yan wuta ne, ko kuma suwa da kaza ne, ko kafirai ne, ko kaza ne.
Na'am. Wayyazu
Wannan Ba abu ba ne da ake son mai wa'azi ya dinga yin sa, domin babu nasara a irin wannan halin.
Gaskiya ne.
Idan mai wa'azi ya ɗauki wannan hanyar yana binta, to sunanta ba zai samu nasara ba.
Gaskiya ne.
Hanyar lungu ce ba ta bullewa. Me yasa? Saboda Allah ya ce ku musulmi in kuna son ku kira wato masu tsafi, domin ne kullum mushriki na fi son ka fassara wa Bahaushe da cewa mai tsafi, shi ya san tsafi.
Gaskiya ne.
To amma in ka ce da shi mushriki, to ka yi masa bonono.
Kamar ya mana?
Baka fito masa da abun tunya ba. Ka ce da shi mushriki mushriki, to ai shi ba zai fahimta ba. Amma in kana son Bahaushe ya san meye mushriki, ka ce da shi mai tsafi.
Eh, ya fi ganewa.
Mai bautar gunki.
Wa ya zubillahi.
Yawwa, mai bautar gunki.
Mai haɗa Allah da wani.
ko mai ainihin bori. Ko mai bori.
To.
Yawwa, ko mai uwasu.
Ta mala an daina yin wannan abin.
Ko Wa ya ce an daina?
Malam, ai A Ito ai malam, mu zamanin mu ai da ne ake wannan kaɗa gara.
A ce an daina saban Allah? Ba saban Allah ba ne? A'a, ai saban Allah ba wanda aka daina.
Ko salo ya canza malam.
Duk saban Allah da ka sani ba a daina ba.
Salo ne ya canza.
Gobe haka sai an yi bori, masu bori sai an yi bori. Yawwa, kuma masu ainihin wato mu'amala da aljanu gobe haka sai sun yi, wanda su ne allolinsu.
Wa Wa iyazu billah.
To saboda haka idan aka ce wannan mutum yana bauta wa gunki, to kai kana son ka kira shi zuwa ga Allah, ka kira shi zuwa ga ɗayanta Allah, ka kira shi zuwa ga addinin musulunci, ka kira shi zuwa ga ya yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine manzon Allah. Allah ce to wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi.
To.
Kada ku zagi gumakansu. Kada misalin anne yana da camfinsa, ka zagi camfin nasa, ko kuma kafiri yana da gunki, ka zagi gunkin nasa.
Tunda a lokaci
Wannan fa ana misali akan kafirai ne waɗanda suke kinni ne, ba addinin musulunci suke ba, a'a, kawai kafircin suke tsabage.
Tunda
Aka ce to kada ku zagi gumakan nasu, domin babu hikima akan ku zagi gumakan, tunda su sun yi believing, Sun yarda da gumakan nan su ne za su yi masu komai.
Su sun yarda da shi.
To kada ku zagi gumakan. Idan kuka zagi gumakan, fa yasubullah, sai su ko su zagi Allah.
To a rufe musu hanyar ma da za su shigo Wa iyazu billah.
Sai su zagi Allah. Adawun da gaida ilmin, saboda haka su ba su san Allah ba, amma tunda an zagan masu nasu, to su ma ba za su rama, sai su zagi Allah, saboda ku ba tsaran gumakansu ba ne, annabin kuma ba tsaran gumakansu ba ne.
Shi gaskiya ne. Wa iyazu billah. Wa iyazu
Su gumakansu a wajensu tsaransa shine Allah. To tunda an zagan musu gumaka, bari su zagi Allah.
Wa iyazu billah.
To kaga a nan idan mai wa'azi ya fahimci wannan, sai ya gane ashe ka zo ka ce ka dubi wani abu na da mutum yake, ka zagi jagoran abun, to ɗayan biyu ne.
Ba so shirya ba.
Ɗayan biyu ne.
To.
Misali zan bayar kawai.
To mala.
Wannan yana wannan fahimta, wannan yana wannan fahimtar. Shikenan mai wannan fahimtar sai ya zagi shugaban wannan fahimtar ɗaya.
To akwai rigima.
To kaga idan ya yunkuro, shugaban wannan fahimtar na ƙarshe zai cusa wa ashar.
Ta yi dama shi ma dan ya ninka ma abin da yi.
Ko kuma ainihin wato ya ci gaba da ɓata shi.
Ya yi daidai da shi.
Kaga an ɓata 10 ɗaya bata gyaru ba.
Subhanallah.
Wannan misali ne na bayar.
Gaskiya ne.
Idan misalin alasabilin misali, wannan yana ɗariƙar Tijaniya, kai kuma baka ɗariƙar Tijaniya, ko kana salafiya ko kana waye, sai ka ɓata masa ɗariƙar ta Tijaniya, ko ka zagi shehinsa na Tijaniya, ko kai masa yarfe, ko kai masa ƙazafi, to ka san inda zai dire? Wajen shugabanninka na salafiyan ko izala.
Eh, da nan zai rama.
A nan zai dire. Sai ya kama tun daga kan Ibn Taimiyya, ya cashe, ya yi abin da yake so, sannan ya dawo Ibn Abdulwahab, sannan kuma duk waɗanda suke nan a layin sai bi duk ya darje. Kaga ashe kenan kai idan ka zagi shehin wannan, to kamar ka jawo wa shehin ka ashar.
Da ai ba ɗauko hanyar masa.
Ka jawo shehin ka zagi da kuma urustawa, ka kuma kulle wa shehin ka ƙofa wacce ma za a fahimci saƙon nasa.
Wa iyazu billahi.
Da'awa tana da buƙatar hikima, Malam Usman.
Gaskiya ne.
Saboda haka kai idan kana da fahimta, kawai abin da za ka yi ƙoƙari ka gabatar da fahimtarka.
Na'am.
Kaza shine fahimtata, abu kaza shine fahimtata, shikenan kai shiru.
Mm. Mhm.
Amma ka ce suwa ne sun ce kaza, wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne, to ina hujja a cikin wannan?
Na'am. Mhm.
Imamu na Shafi abin da yake cewa ra'ayina daidai ne, amma ra'ayin wani mata ya zama daidai.
Na'am. Mhm.
To wannan shine mantiki na hankali.
Haka ne. Na'am. Ka girmama fahimtar mutane.
Fahimta ta fahimta ta daidai ce, amma ce fahimtar wani ma za ta iya zama daidai.
Mhm. To ana sauka daga fahimtar.
To kaga idan aka zama haka, to an yi aiki da hankali, an kuma buɗe ƙofa ta a iya ma saurarar fahimtar taka.
Mhm. Mhm. Ya. Na'am.
Amma idan ka ce taka ce kawai daidai, to tambayar da za a so mai maka, kai annabi ne?
Mhm. Mhm.
Ai babu annabi sai Annabi Muhammadu.
Gaskiya na. Sallallahu alaihi wasallam.
To wayannan ababe, Malam Usman, muna ina faɗar su ne saboda mu daɗa samun wayewa, mu daɗa samun kuma kulawa, mu daɗa samun yadda za mu ainihin wato tafi tare, kowa ya aiki da fahimtarsa.
Gaskiya ne. Mhm. Mhm. Na'am. Mm.
Abin da ya sa na sha tuna mana a cikin wannan fili cewa Saidi Ali karamallahu wajhahu, an tambaye shi an ce annabi ya ɓoye muku wani abu, in yi misali, in magana ta fito fili, ko kuma in yi magana ta wacce take ta fi ladabi, annabi ya keɓance ku da wani abu wanda yake babu shi a cikin Alkur'ani, ko kuma wanda wasunku ba su da shi?
Na'am. Mm. Amin. Mm. Na'am. Mhm. Sai ku da wani abu. Ka kawo shi mana.
Ya ce na rantse da wanda ya halicci halitta, ya ƙagi halitta, ya fitar da ƙwaya, ya fitar da ganye a cikin ƙwaya, ba mu da wani abu sai dai fahimta wacce Allah yake ba mutumin da yake mumini ne.
Mm. Mm. Eh. Daga cikin. Mm.
Kaga a nan ashe tun da fahimta ce, fahimta ce, to za ka iya ka fahimta, wani kama zai iya fahimta.
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm.
To idan kai za ka iya fahimta, wani ka shine ba zai iya fahimta ba.
Na'am. Ina.
To idan fahimtar ka ba annabtaka ba ce, fahimtar wani ma ba annabtaka ba ce.
Mm.
To in haka ne, mu sa wanda za mu sa gaba shine annabi.
Na'am. Mhm. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ya kamata mu lura, Malam Usman, duk inda ka ga malamai sun nuna fahimta, to dama aka bayar ta auna fahimtar.
Mm. Na'am. Na'am.
Idan Allah ba ya son a auna fahimta, kullewa yake ya ce kaza nake so a yi,
Mhm. Kawai biyayya.
kawai ai biyayya ko kuma a kiya.
Mm.
Amma yakan ba da dama ta auna fahimta.
Mm. Gaskiya ne.
Kamar misali,
Mhm.
sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu zkurullaha dhikran kathira,
Na'am.
ku ambaci Allah ambato mai yawa.
Mhm.
Kaga a nan kai ya danganta yadda ka fahimta.
Mm. Yeah.
Shikenan bayan duk minti 10, duk minti 20 ka ce la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, ko kuma duk sallah azhar, la'asar, magariba, isha'i, ko kuma yadda ne fahimtar ka ta baka, tunda dai an ce a ambaci Allah ambato mai yawa.
Mm. Tunda akwai abu ɗaya yake. Mm. Mm.
Wanda ya ga cewa shi fahimtarsa yayi da safe, yayi da yamma, yayi da daddare, shikenan fahimtarsa ce.
Fahimtarsa ce.
Abin da ke mahallin matsala a nan gurin, ka ce ba za ka yi ba, ko ka ce babu ambatan Allah.
Mm. Saboda me?
To a nan aka zo yawwa, to a nan aka zo da matsala. Wannan misali ne kawai nake bayarwa.
Mm. Malam.
Allah yake cewa wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmi.
Mm.
Wannan an soma da kafirai ne, abin ya taho har zuwa ƙasa.
Mm.
Kamar yanzu misali,
Mhm.
kana ganin kai sarkinka shine sarki a wajenka, to sai ka samu sarkin wani sai ka dura masa ashar, ka jawo sarkinka a dura masa ashar.
To, haka ne. A, a, a. Gaskiya ne. Kuma ni na jawo.
Ko kuma mai gidanka, kana ganin mai gidanka shine mai gidanka, shikenan sai ka dura wa mai gidan wani ashar, ko ka aibata mai gidan wani, to mai gidanka ka jawo wa.
Eh. Na. Kuma ba haka ne malam.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato a wani hadisi da yake cewa kada mutum ya zagi ubansa da uwarsa, kada mutum ya zagi ubansa.
Mm. A.
Aka ce annabi ya mutum zai zagi ubansa?
Aha.
Yace ya zagi uban wani, wancan ya zagi ubansa da uwarsa.
Wayyazu billahi.
Kaga ashe kare mutunci, ka kare mutuncin wani, kana kare mutuncin kanka ne.
Mm. Mhm. Mhm.
Idan ka kare mutuncin malamin wani, to ka kare mutuncin malaminka ne.
Na'am. Na'am.
Yanzu gashi magana ce ta addini, kafirai masu tsafi suna ganin abin kirki suke yi,
Mm. Mm.
Gaskiya ne.
Duk da suka gane ba abin kirki suke baran nan ne za su bashi. Eh?
Gaskiya ne.
To ashe kaga tunda bakin rai bakin fama, to kai ka zo ka ce ka kawo wani ƙarfi, yan ƙarfin to ne, ai akwai wanda zai damfara ka da ƙasa.
Su suka fi.
Harka ba ƙarfi ba ce.
Gaskiya ne.
Saboda haka harka ce ta hikima da basira. To ka girmama wato shugaban wani, sai a girmama shugabanka.
Gaskiya ne wannan.
Ka girmama fahimtar wani, sai a girmama fahimtar ka. Kawai abin da za ka yi, laisa alaika hudahum, annabi ba shiryar ba a wajen ka take ba, kai dai faɗi abin da muka aiko ka da shi.
Haka.
To annabi ba aka gaya masa kenan, to ba mai nata ga wani wanda yake mai wa'azi ne.
Ubangiji. Min babu aula.
Min babu aula. A har ila yau Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Haka fa muka yi, haka muka tsara, kowace jama'a mun fa ƙawata musu aikin su. To kaga tunda haka Allah yi, dole sai an samu tsarin da za tunda ana tare a mutunta juna, kowa yayi mai fishe shi. Suma ila rabbihim marji'uhum, za su koma wa ubangijinsu, fa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun, ya gaya musu me suka yi, sannan ya ba su sakamakon sa. To kaga a nan wannan aya tana nuna wa duk mutumin da ke isar da saƙon Allah ko kuma yake wa'azi ko yake shiryar da mutane, ya san fa nasa isar da saƙon. A'a, ba yadda wani ƙarfi ko wata basira. Shaidan ma haka ya faɗa, ya ce ni in aka haɗu a lahira kai ne ka ɓatar da me ce wa ni ba abin da ne muku, na kira ku ne zuwa ga ɓata kuka an saman, inda kun kiya ya zan yi da ku?
Tunda bai kama hannu Babu.
To ka gani, to saboda haka shi abin da ake son mai wa'azi ya fahimta, iya fahimtarsa zai faɗa, iya fahimtarsa zai faɗa. Amma abin da aka sani wato a addini duk darurati, to wannan ai la majala, babu wajen auna fahimta.
Gaskiya ne.
Kawo misalin a ce mutumin da zai shiga musulunci sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, babu wani abu daban, babu na biyu.
Gaskiya ne.
Ko kuma a sallolin nan guda biyar a ce akwai ta shidda, babu wanda zai da wannan.
Gaskiya.
Ko kuma azumi ko haji ko zakka, ire-iren dai wannan abubuwa wanda suke ulima fi dini bi darura, wa'annan babu majal. Amma idan Allah ya ba da damar auna fahimta, to fa kai wa iyaka iya da kanka.
To
Fahimtar ka ita za ka
Za ta ƙwace ka.
Za ta ƙwace, a'a, fahimtar ka ita za ka iya bayyanawa.
Ita ce. Na'am, idan mai sauraro.
Yawa, mai sauraro in ya amince da fahimtar ka shikenan.
Ka dace.
Amma ba wai ka soki fahimtar wani ba. Abin da yasa ka soki fahimtar wani ba daidai ba ne, saboda kai ba annabi ba ne, kai ba annabi ba ne. Yadda za ka iya fahimta haka wani zai iya fahimta. In kaifin hankali ne, wani ya fi naka, yadda kai ma ka fi wani. To saboda haka idan aka ba da dama ta auna fahimta, to ka auna fahimta, ka bayyana fahimtarka. Amma a ce wani wannan, to hanya ce mai duhu. Banda wani, Malam Usman.
Kafin sannan, masu sauraro, kada ku manta kuna tare da gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, tsaka a cikin shirin Tafarkin Shari'a, inda muke tare da Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano. Shiri ne da hukumar gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma ta ɗauki nauyin kawowa, wanda muke tare da malam, kuma inda malam yake mana bayani akan kira domin Allah, kuma kira da za a kira mutum cikin addinin Musulunci da hikima. Malam, kana farko shimfiɗarka, ita hikiman nan, tunda ba karatu ba ne, ta yaya ake samun ita hikima?
Ai ido ba mudu ba ne amma ya san daidai.
Wannan haka yake, malam.
Yawwa, ido ba mudu ba ne amma ya san daidai.
Haka ne.
To saboda haka shi wato musulunci abin da yake so ya nuna, ba zai ce a yi abin da ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kaga Mal Usman, Allah ya haɗa mu zama da Yahudawa.
Wannan haka ne.
Ya haɗa mu zama da Nasara, ya haɗa mu zama da Maguzawa. Ga mu musulmi, muna tare da su, suna tare da mu. To ko nan kaɗai aka tsaya, wannan haɗin da Allah ya yi, ya kamata a ce ko da Allah bai ba mu Mafita da tsari da hikima ta yadda za mu zauna mu kanmu mu zauna lafiya ba, ya kamata mu kirkiro wa kanmu. Balantana gashi Allah yana ba mu hikimomi ta yadda za a ce tun da haɗa ake, to ko ba komai a zauna lafiya.
Shine ma.
Yau da gobe ita ce take bayyana komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da kafirai suka mutanen Makka ya kira su zuwa ga addinin Allah, suka kiya, suka ce su ba su yadda annabi ba ne, ba su yadda ba. Annabi ya ce to zuwa wannan yan uwana waya zan yi da su? Ga alheri ya zo nara nara, amma sun kiya Allah.
Na gida kuma.
To shikenan, bara in je mutanen Sakifa in gani mutanen Sakifa ko Allah ya sa za su karɓa. In suka karɓa, kaga tunda na kusa da su ne, ta yi su samu. Manzo Allah ya je Sakifa ya gaya musu cewa shi manzon Allah ne, su taimaka musu ya ita saƙon Allah, suna da gidan aljanna. Sai suka ce wai ma yanzu kai nan annabin Allah ne? Yanzu in annabin Allah ne kai, mutanen Makka sa ki karɓar ka, in suka ki karɓar ka mu mai za mu maka? Kawai shugaban sai ya tashi ya shiga gida. Daga nan ashe wannan signal ne kawai a shararai suka biyo annabi da yan iskan gari, suka biyo annabi suna jifa.
Ɗa'ifa kenan.
Ɗaifa suna jifarsa, sai di zaidi yana karewa. Ba jifar da za ta samu annabi sai wacce ta huce wa shi Zaidu, dukkansa ta kakkare. Ana cikin wannan hali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana zaune, ya zo wata da ya wuce area su, yana zaune a wata bishiya, shikenan sai mala'ikan duwatsu ya zo ya gaida annabi, ya ce na nemi izini ga Allah, so nike mutanen nan da suka yi maka wannan wulakancin yanzu nan in ɗauko duwatsun da suka zagaye su a yi masu kwab ɗaya. Manzo Allah ce ko kusa, ko kusa, kada a yi, kada a yi, ai ba su sani ba ne, a bar su, ni na fi son kada a kashe su daga nan zuwa tashin kiyama Allah ya fitar da mutum ɗaya a cikin su ya ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah, ya fiye man ku kashe man su, kar ku kashe man su, ko ma mala'ika.
Kaga yadda ake kira.
Kaga yadda ake kira, Malam Usman, kaga yadda ake kira. To kullum Eh, duwawancin nan da suka yi, duwawancin nan da suka yi.
Duk wawancin nan da suka yi.
To mai da'awa abin da ake so da shi, wato ya fahimci cewa harkar fa ba wai wacce za a gama yau ne ba ko gobe.
Ah, malam, ba yi za a yi a gama ba.
Harka ce za a yi ta har mutum ya mutu.
Allahu akbar.
Yawwa, inda ya mutu, ran da ya mutu, ran nan wani zai dasa a ci gaba da yi. To saboda haka ba a son a yi harsashi na toka.
Amma nan ka ce yana mutuwa wani zai dora.
Ba a son a yi harsashi na toka a wajen da'awa. So ake mai a yi harsashe mai ƙarfi yadda duk wanda ya zo ya iya ɗorawa ba sai ya ruguza wannan ba. Wannan yana daga cikin hikima da ake son da'iya ya zama ya yi ta. Yanzu misali, zan baka misali. Ka ɗauki Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
A cikin waliyai gaba ɗaya, Allah ya bashi wata fikira, wata hikima da wani hankali na jagoranci da kuma kira zuwa ga addinin Allah. Ɗariƙan nan da ya ba ta Tijjaniya sai ta zamanto filas abubuwa da ya sa guda uku ne a gabansa.
Ginshiƙai.
Ginshiƙai guda uku ne. Abu na farko, ɗan ɗariƙarsa ya zamanto bayan riƙe sharaɗai, riƙe jigajigai na musulunci waɗanda ba a karɓan mutum a musulunci sai da su, to ya zama ya lizimci yawan ambatan Allah. Yawan ambatan Allah ya haɗa da salati ga annabi da kuma ainihin haila da istighfari. Ya zamanto waɗannan da yawa zai yi su. Abu na farko kenan, yawan ambatan Allah. Abu na biyu wanda Shehu Tijjani ya sa a cikin ainihin wato ɗariƙar nan ta plan ɗinsa na da'awa, plan ɗinsa na da'awa shine wato mutum ya zamanto akwai soyayya don Allah tsakanin 'yan ɗariƙar, akwai soyayya don Allah tsakanin 'yan ɗariƙar, kuma akwai ƙaunar dukkan musulmi, akwai ƙaunar dukkan ɗan adam. Babu ƙiyayya tsakanin ɗan Tijjaniya da ɗan Tijjaniya, babu ƙiyayya tsakanin dukkan ɗan Tijjaniya da dukkan kowane irin mutum. Abu na biyu kenan. Abu na uku wanda Shehu Tijjani ya sa a cikin hikimarsa ta da'awa, babu hargitsi da tashin hankali.
Babu hargitsi da tashin hankali.
Na'am.
Ɗan Tijjaniya an yi training ɗinsa da kada ya zama fitinanni, kada ya zamanto mai tsokana, kada ya zamanto mai tada fitina. Saboda me? Saboda ɗan adam da zaran ka rasan masa da kwanciyar hankali, to ka mai da shi hargitsatse. In ya zama ɗan tashin hankali, to ba zai zauna lafiya ba, kuma ba za a zauna lafiya da shi ba. Fitina sai wacce aka gani.
Subhanallah.
Saboda haka shi Tijani a plan ɗinsa akwai ladabtar da wato ɗan ɗariƙarsa kada ya zamanto mai tashin hankali ko mai hargitsi da sauransu, kamar rashin biyayya, kamar rena na gaba da sauransu.
mai tashin hankali,
Ɗan Tijjaniya ba za ka same shi da wannan ba.
Ba iya tsakanin shi da ɗan uwan shi ɗan Tijjaniya ba.
A haka Da kowa haka yake. Shi bai san reni ba, bai san wulaƙanta na gaba ba, bai san wato tashin hankali ba. An yi training sa akan haƙuri da juriya. Haƙuri shi zai maganin komai.
Haƙuri.
Haƙuri shi zai maganin komai. Abin da aka yi wa 'yan ɗariƙar Tijaniya a Sokoto, ba su zubar ba, ba su ɓarar ba, kawai don suna sallar kabaru.
Subhanallah.
An kashe wasu, an ɗaura wasu, an yi masu azaba, wasu sun yi gudun hijira.
Saboda fahimta.
Ba su zubar da komai ba, kowa komai ba, saboda fahimta.
Fahimta.
Sun ce su kabadun nan, sallar nan ta kabadun annabi yayi, amma Shehu Ibrahim ya hana su mayar da martani, su mayar da martani bai yadda ba. Ya ce kada a tada fitina da ku har abada. Shehu Ibrahim yana faɗa a cikin wani bayaninsa, na faɗe shi kwanakin baya, yake cewa ana wa ahbabi rijalun salimun ya hashuruna fi zumrat ibn Salimi. Ni da masoyana yan Tijjaniya, rijalun salimun, mutane ne masu zaman lafiya. Ya hashuruna, Allah ya tayar da mu, fi zumrat ibn Salimi, a cikin zumra ta Shehu Tijjani, wato jikan Salim. Saboda haka kaga wannan wato hikima ce da awiyya. Kaga ana shekaru suna daɗa tafiya, ana daɗa buƙatar tsarin jagoranci na Shehu Tijjani. Saboda har yau ɗin nan da muke magana, 2021, duk inda ka ji Allah ku ce wanda sunan addini, to ba ɗan Tijjaniya ba ne. Duk inda ka ji an tada hargitsi ko an ƙona wani guri ko an yi wani waye, to ba ɗan Tijjaniya ba ne. Kuma ba wai nan Najeriya ba, duk duniya haka tsarin training ɗin yake. Dan Allah, waye ba zai buƙaci irin wannan shugabancin ba?
Sosai ma kuwa.
Waye ba zai buƙaci irin wannan jagorancin ba?
Gaskiya ne.
To haka ake son da'iya ya zamanto yana da bu'udun nazar. Idan tafiyan nan ta tafi, finally ƙarshe me zai iya faruwa?
Ƙarfin fahimta.
Ƙarfin fahimta da zurfin tunani.
Ne.
A'a, ba ka ce kai yanzu yanzu nan buƙatar ka ta biya ba. Kai zurfin tunani, idan yanzu na ziga mutanen nan suka zamanto suna rena mutane, suna wulaƙanta mutane, ko suna gwala mutane, ko suna zagin mutane, ko suna ko suna ko suna, anya abin nan ba zai dawo ma a kaina ba? Rile ya dawo, ya dawo. Mun je Madina, Allah ji kan Khalifa shi Malam Isiyaka Rabiu.
Amin.
Wasu ɗalibai suka gayyace mu. Da muka je Madina, sai aka kai mu wajen shugabannin jami'ar. Wanda ya karɓe mu, sai Halifa ya ce, to liman, sai a gaida mana mutanen nan. Dama duk inda za mu je, Halifa kawai cewa za a yi, liman, to wa'annan mutane a gaida mana su, a je a gode mu, shikenan, kalma ɗaya biyu ya gama.
Malam, kai ne ai kakakin a lokacin ai malam.
Na tashi na dinga bayani, Na dinga bayani cewa to mu sufaye ne, amma lasna gulatan, nahnu mutasawwifuna walakin lasna gulatan.
Ma'ana?
Mu sufaye ne, amma ba masu wuce gona da iri ba. Na ce na yi mamaki yadda har ga shugaban ɗariƙar Tijaniya na Najeriya yau shi ne za a gayyace shi ya zo jami'ar Islamiyya. Lalle abubuwa sun soma canjawa. Na ce to ya ina fahimta ta, idan da wato haɗuwa Haɗin kai ko jituwa tsakanin musulmi mai sallah da mai sallah ɗan uwansa, tsakanin mai azumi da mai azumi ɗan uwansa, tsakanin mai haji da mai haji ɗan uwansa, tsakanin mai ba da zakka da mai ba da zakka ɗan uwansa, tsakanin wanda ya da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, tsakanin mai karanta alqur'ani da aiki da alqur'ani da ɗan uwansa, tsakanin mai duban gabas yana sallah da ɗan uwansa mai duban gabas, tsakanin wanda ya yadda da arkanul iman ɗin nan guda shida da ɗan uwansa wayan da ya yadda da su. To idan haɗin kai da mustahabbi ne, ni ina ganin wajibi ne, saboda idan babu haɗin kai al'ummar musulunci ba za su iya barkata komai ba. Haka za su yayin su su gama, yan baya su ce to wayannan me suka yi?
Ta malam ga
A ce bilimbituwa suka yi, ba abin da suka gama a bata rayuwarsu sai kawai zage-zage da menene da menene da soke-soke. A nan yan baya su za su faɗi wannan.
Malam, a yanzu gashi mu ne a
Yan baya su ne za su faɗi wannan. To saboda haka ya kamata a ce ya kamata a ce wato mai da'awa zuwa ga addinin musulunci, to ka san shi wannan mutumin abin da ya ce da ni da na zo nan, sai ya ce: "Intazir ya Sheikh Nasir, nahnu muta'attishun ila mithl hadha al-kalam."
Malam, ai muna
Yace: "Tsaya Sheikh Nasir, wannan maganar taka muna kishirwarta mu yanzu a nan Madina. Uridu an usajjil, so nake in ɗauki wannan maganar taka."
Na.
Yace ai yanzu kishi ya game da mu da ku a wajen waɗannan yaran, dukkan mu kafiran ne, dukkan mu masu tsafi ne. Wallahi haka ya faɗa.
Zafin a wajen yaran yake?
A ni ban san ko a wajen wa yake ba, amma dai abin da ya gaya mana kenan. Ina nan, masu waɗannan samari yan ɗalibai na Madina suna nan, Malam Suru limamin Abuja yana nan, da dai ɗalib da mutane da yawa. To kaga a nan za ka iya cewa
Shai na Shai na wannan fa Maiduguri.
Za ka iya cewa wato za ka iya cewa shi mutumin da yake jagora ne ya kamata ya samu bu'udun nazar, hangen nesa akan abin da yake na da'awa.
Sharu.
Ya kamata ka mutanenka ka bi da su hanya straight, ba lungu ba. In ka bi da su lungu, wallahi sai sun dawo.
Tunda babu hanya.
Babu hanya, babu hanya.
Kuma sai su ce kai baka ma sani ba kenan.
To duk wannan tana daga cikin hikima ta da'awa wacce ya kamata mai kira zuwa ga Allah ya yi. Yanzu kamar yadda ɗazu nake cewa, musulunci ba zai taɓa umartar mu da abin da ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana a Madina, sai wani Bayahude ya mutu, sai aka ɗauko shi. Da za a wuce sai manzo Allah ya tashi tsaye. Da suka wuce sai aka ce, "Annabi, Bayahude ne fa, tsohon Bayahudan ne wani ya rasu." Ya ce, "Alaisa basharan sawiyan?" Manzo Allah ya ce, "Ba mutum ba ne mai cikakkar halitta?" Ka gani? Saboda haka kaga akalla ya kamata a ce tsakanin dan adam da dan adam akwai wani contact, akwai wata alaka da jituwa da ƙaunar juna da sanin cewa kun fi kusa da juna.
Gaskiya ne.
Yanzu misalin a ce dan jaki da jaki suna faɗa, dan adam da dan adam suna faɗa, wane ya kamata kai dan adam ka tashi ka raba?
Dan uwana mutum.
Ka gani, dan uwanka mutum, dan uwanka musulun mutum. Saboda me? Wannan alaƙar nisbar ta cewa mutum ne wannan, kai ma mutum ne, ya kamata ka mutunta wannan wato halittar ta Allah.
Jinsi ya haɗa mu. Ta ai malam.
Kasancewarsa ba musulmi ba, ba zai jawo masa wulakanci a wajenka ba.
Ta ai malam, mu ma a harkar jarida nan ka zo da wani abu.
Na'am.
Labari misali, in yana Cana, da kuma labari yana Sokoto, da labari yana nan Kano, da labari yana nan kusa da gidan rediyon Garanti, to lallai na kusa da rediyon Garanti shi ya fi kowanne zama labari.
Na'am. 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 To ka gani.
Saboda yana kusa da ni.
Yana kusa da kai.
To haka ma jinsi ko ba wani abu, in aka ce mutum ne, dan uwana ne mutum.
Haka. Haka.
Tukunna sai in dawo kuma musulmi, mumini, sai kuma abin da na imani da kai.
To wannan dai abin da nake cewa, waɗannan ababe duk suna nuna mana wato shi mutumin da zai kira zuwa ga addinin Allah akwai buƙatar da zamanto yana da buɗaɗɗar fahimta, ba tsukakkar fahimta ba.
Na'am. Ai ko ita ake da ita yawa.
Sannan kuma ya gane cewa mutumin da yake zuwa kira zuwa ga addinin Allah ya zamanto yana da hangen nesa, kuma dole sai ya cire wani gilli ko wata ƙiyayya Ko wani bangaranci ko wani a tafiya, saboda mi?
Na'am.
Sabili rabbika yake kira gare shi.
Dama abin da ka ce kenan, ana kira ne Na'am.
Sabili rabbika. Tafarkin Ubangijinka.
Ba tafarkin mutum ba.
Ba tafarkin mutum ba, a'a, tafarkin Ubangiji. Idan ko har tafarkin Ubangiji kake kiran mutum a kansa, ka same shi a kai, baka da matsala da shi.
Na'am. A, to ai-
A'a, ba ka ce ba ai tunda ba ni na kira shi ba, ba ni ne na kira shi ya bi ba, dan wani ya kira shi ya bi, to ba tafarkin Ubangiji ba ne.
A, to An zo da wani abu ai.
To kaga wannan an samu An zo da wani abu, an zo da wani abu.
Gaskiya ne.
An zo da wani abu. To wannan ire-iren waɗannan ababe ya kamata a ce muna kula da su.
Gaskiya ne.
Banda wannan, Malam Usman, idan muka je a cikin Alkur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo mana da wani abu wanda yake buƙatar mu yi tunani a kansa.
Na'am.
Kamar yadda yanzu misali na ba mu misalin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaysa basharan sawiyan, akan gawar Bayahude da aka wuce da ita, ya tashi tsaye ikraman saboda darata wannan gawar.
Gaskiya ne.
Aka ce da shi annabi Bayahude ne fa.
Na'am.
Sai ce alaysa basharan sawiyan. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa a cikin Alqur'ani: la tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladhina amanu al-yahuda والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين رهبانا وأنهم لا يستكبرون. Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake cewa, tara hankalinka kai musulmi, kamar yadda ake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ma ana gaya maka, tara hankalinka ka lura da abin da ake gaya maka, ka kuma fahimce shi. Wala tajidanna, wallahi zaka samu, ashaddan nasu adawatan, wanda ya fi bala'in gaba, wanda ya fi nuna bakar gaba, lillazina amanu, ga musulmi.
Na'am.
To al-yahuda, Yahudawa su ne the one, number one. Yahudawa su ne su suka fi kowa kin musulmi a duniya.
Gaskiya ne.
Saboda haka kwanan nan na yi kira ga majalisar mu ta limamai na Juma'a cewa mu kowa a huɗu basa ya yi tir da Allah wadare da Isra'ila akan wannan cin zalin da suke wa Falasɗinu a waɗannan 'yan kwanaki.
Gaskiya ne. To ai malam, shine abin da nake ta so ma magana, rashin haɗin kan na musulmai duk shi ya jawo mana ba wanda ma zai iya fito a ƙasashen Laraba ko wani abu ya yi magana a ji shi da ƙarfi.
To ai Malam Usman, mu alhamdulillah addini Allah ya nuna man ba na Laraba ba ne.
Shine.
Ba na Larabawa ba ne, addini na Allah ne wanda yayi in Makka ta kafirce, to Allah yana da wasu garuruwa ba Makka ba.
Gaskiya.
Idan Larabawa suna ganin rayuwar duniya da bukatunsu za su bi, shikenan su je, akwai mahaɗa.
Sosai ma.
Amma dai mu musulmi duk inda muke, gwargwadon abin da za mu iya za mu yi.
Gaskiya ne.
To saboda haka mun yi tir da Allah wa dare, mun tsine wa Isra'ila da wannan cin zalin da suke wa 'yan uwan Palestine, ba mu yadda da shi ba.
Sannan malam, mu haɗa kanmu.
Wal shi haɗin kai ma da Usman, ai wannan shirin sunansa haɗin kai.
Gaskiya ne.
Shi kansa wannan shirin ai shi ne yake ba da Tafarkin ainihin wato haɗin kan.
tafarkin shari'a. Gaskiya ne.
Ka gane ko? Allah yake cewa za ka samu, kamar ana gaya wa musulmi ne ya lura cewa duniyan nan da yake ciki ba fa shi kaɗai ba ne a cikinta, ba shi kaɗai ba ne, balantana ya abin da yake so.
Gaskiya ne.
Ko ba sai abin da yake so za a yi a wannan duniyar ba. Ya ce wala tajidanna ashaddan nasu adawatan lillazina amanu yahuda, Yahudawa su ne suka fi kowa kin musulmi.
Ya zubillahi.
Wallazina ashraku, na biyu su ne matsafa.
To.
Wallazina ashraku su ne matsafa.
Fasarar ɗazu malam ta da.
Matsafa, waɗanda suke matsafa, sawa'un matsafa na nan ne ko na can. Nikan yi wata magana, ina so in canja wannan magana.
To malam.
Ko kuma in yi gyara akan wannan fahimtar tawa.
Da sarki.
Eh, da abin da nake cewa idan aka zo wajen wannan wallazina ashraku, sai in ce ba ainihin masu tsafi irin maguzawan mu na nan ba. Eh, ba irin maguzawan mu na nan arewacin Najeriya ba, waɗanda suka ɗauki malamai kamar abokanan wasansu. To a nan gyaran shi ne su ma da su ciki wajen me nuna wa musulmi ƙiyayya. Ka san me yasa?
A'a malam.
Saboda da su ne aka yi joint committee, da su da malaman tsibbo, waɗanda malaman tsibbo waɗanda suke son rayuwar duniya fiye da ta lahira. Duk abin da suke ganin za su samu muradinsu za su yi shi don bukatarsu ta duniya, Ko da za su rasa ta lahira, su ake cewa malaman tsibbo.
Wayyazu billahi.
Waɗannan mutane maguzawa sun haɗa kai da su, wanda Shehu Usman Dan Fodio babban abin da ya sa wa gaba kenan ya yaƙi waɗannan group ɗin guda biyu na malaman tsibbo da me da maguzawa. Saboda me? Kaga kenan maguzawa ashe sun cuce mu. Ashe yadda Alkur'ani ya faɗa su ne na biyu wajen ƙin musulunci, yadda suka yi ƙoƙari suka ebi wasu ainihin musulmi suka burma su.
Wayyazu billahi.
Aka zo aka samu abin da ake cewa tsibbo, ba ɗibbo ba. Ɗibbo shine harka ta magani na gaske.
Na'am.
Amma tsibbo harka ce ta tsatsiba da wayo da kuma wato sha'awaza ko kuma wato abin da ya shafi tsafi dai da sauran abubuwa da suke na rufa ido.
Yaudara. Yawar fa'ida sha'awaza.
To saboda haka kaga ashe su ma ashe sun ba da gudunmuwa wajen cutar musulunci a nan arewacin Najeriya.
Gaskiya ne.
To sannan ka tafi maguzawan na sosai waɗanda nake magana, kamar mutanen Asiya,
Ta iyazu billahi.
Buda da waye da waye da waye, waɗanda Masu bautar gumaka.
Masu bautan wani abu.
Maguzawa ne na can, suna bautar gumaka ne sosai.
Wayyazu billahi.
Irin waɗanda suke Asiya, in aka ce Asiya dai ya tafi wajen Hindu, wajen ɓangaren wasu daga cikin ko da yake Pakistan, wal musulmi su ne suka fi yawa.
Gabas. Can wajen China.
Amma yau sai wajen China, sai wajen Bangladesh, sai wajen India.
Australia.
To wa'annan duk dai Asiya. To a nan ne ake da masu bautar wato guma majusu, masu ƙarfi, majusawa.
Majusawa.
To waɗannan Allah ya ce to daga Yahuda su ne number one wajen ƙin musulunci da musulmi. Na biyu su ne Majusawa.
Majusawa.
Yawwa. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladhina qalu inna nasara. Na ukun waɗannan mutane za ka samu waɗanda suka fi ƙauna da soyayya lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka imani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato musulmi. Allazina qalu, waɗanda suka ce inna nasara, mu nasara ne, mu mabiyan Annabi Isa ne.
Wayanda suka ce
To su ne masu sassauci, su ne masu ƙaunar musulmi nau'an ma, sun fi ƙaunar musulmi fiye da wa'ancan biyu.
Gaskiya ne, tun daga shi a wannan ƙasar wajen hijira ta farko.
Abin Habasha.
Yawwa.
To ai ba Habasha ba, har yau mishau, in dai mishau ne, kirista ne na gaskiya, ba ya da gaba da musulmi.
Sai dai
Saboda haka mun je conference, taro na addinai a Afirka ta Kudu. Na faɗa a wani gari a Afirka ta Kudu, na ce kada mutum ya ji ana rigima a Najeriya, ba rigimar addini ba ce.
Town kenan.
Babu rigima tsakanin kiristan da mishau, ille dai kawai 'yan siyasa su ne suke gwara kan wasu mishau da wasu musulmi saboda su cimma muradinsu.
Wannan haka yake.
Amma duk mutumin da ya san tarihin arewacin Najeriya ya san akwai kyakkyawar alaka tsakanin kirista na nan arewacin Najeriya da musulmi na arewacin Najeriya.
Wannan haka.
Daga baya ne aka samu 'yan hana ruwa gudu suka shiga suke neman su bata taron.
Siyasa.
Amma alhamdulillah ana samun wayewa, su kansu mishau din suna daɗa fahimta, suna daɗa ganewa. To zalika bi anna minhum qissisin, saboda su akwai wato masu ibada, shugabannin mishau a cikin su, su ne qissisin, wa ruhbanin, da kuma masu ibada, masu wa'azi, masu wa'azinsu, da kuma masu wato ruhubananci wanda suke tarewa a jeji.
Mun yi bayani.
Wa annahum la yastakbiru, kuma su ba sa girman kai akan abin da suka sani.
Na'am.
Har ila yau.
Mala lokaci.
Lokaci. To shikenan, jama'a masu sauraro, a gurguje abin da wannan shiri yake ƙoƙarin ya bayani ga 'yan uwa musulmi, mu fahimci cewa kira zuwa ga addinin musulunci yana buƙatar ainihin sanin addinin, yana buƙatar sanin suwaye za ka kira zuwa ga addinin, yana buƙatar wato ainihin wato kyakkyawan tunani, zurfin tunani, yana buƙatar juriya wajen ainihin wato isar da saƙon, yana buƙatar kyakkyawan mu'amala da kowa.
Gaskiya ne.
Yawa, kamar yadda na bada misali da irin yadda Shehu Tijjani yake. Kaga Shehu Tijjani a ƙasan nan, ɗan Tijjani a ƙasan nan ba yadda wani abokin rigima.
Gaskiya ne.
Kaga dai ba a taɓa jin ɗan Tijjaniya yana rigima da ɗan Kadiriya ba.
A ba taɓa ji.
Ba a taɓa jin ɗan Tijjaniya yana rigima da wani ba a ƙasan nan.
Gaskiya.
Ɗan Tijjaniya bai taɓa cewa wanda ba ɗan Tijjaniya ba zai shiga aljanna ba. Ɗan Tijjaniya bai taɓa cewa wanda ba ɗan Tijjaniya ba ba musulmi ba ne. Ɗan Tijjaniya bai taɓa ƙyamar wani wanda ba ɗan Tijjaniya ba. To kaga wannan yana daga cikin bu'udun nazar wanda wannan ya jawo wa wannan salo da wannan hikima akan ɗariƙa, akan da'awa kai ainihin wato masu son Tijjaniya wanda suke kamata kuma suke samun yabo da kuma ainihin wato daratawa saboda bu'udun nazar na jagororin ɗariƙar Tijjaniya. To Malam Usman, ka ce Lokacin ban san ko kuma lokacin ne a cikin nawa ka iba ba.
Lokaci ba.
To yan uwa masu sauraro, da wannan ne nake cewa Allah ya kai mu mako na gaba ta inda za a sake jina da goga kasan hanya.
Malam, wane mutum, wane mutum, malam. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kuma ya bai da malam gida lafiya.
To, amin, Malam Usman.
Ƙara lafiya da kuma imani.
Amin, amin, Malam Usman.
A madadin hukumar gudanarwa ta wannan gida, sai kuma wato shi kanshi malam, wato Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano. Sai kuma wato waɗanda ya sada ni da ku, wato Abba Abbas Sharifai, ni Uthman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum, sai wani satin idan Allah ya kai mu. Idan Allah ya kai mu.